أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
الحمد لله العزيز الوهاب الذي خلق الأسباب وقدر المقادير، فما شاء كان وما لم يشاء لم يكن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya ƙaddarci sake haɗuwarmu a wannan gari mai albarka, garin Tsagau, wanda munasaba da ta haɗa mu shine ɗan uwa Malam Badamasi ɗan agaji ya samu ni'ima ta yin aure, ana cikin hunturu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wannan auren nasu albarka. Allah ya sanya albarka a cikin sauran aurarrakin musulmi baki ɗaya. Malam Badamasi, muna maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya zaunar da kai lafiya, ya amintar da kai da kai da matarka. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Ya ku yan uwa masu girma, a wannan rana mai albarka ta Talata, 6 ga watan 1, shekara ta 2026 miladiya, idan lissafin ya inganta, wanda yake yau 17 ko ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Ya ku yan uwa masu girma, ɗan uwa Malam Alkasim ya sauka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ni ma gabanin malam ya kammala wa'azi, iyaye malamai suna nan tafi da yawa. Yau wa'azin ban san inda za a tsaya ba, Tsagau kila duk sai an tsage ta da wa'azi yau. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma wannan gari albarka. Allah ya ƙara amintar da ku. Allah ya ƙara ma wannan garin albarka da sauran al'ummar da suke rayuwa. Ya ku ‘yan uwa masu girma, nasiha ta gare ni na farko da duk wanda zai saurara shine mu gyara imaninmu da ƙaddara. Wallahi idan ka haɗu da Allah baka da matsala ta ɓangaren imani, to kai ɗan aljanna ne. Allah ka ba mu aljanna. Amma wallahi duk ka haɗu da Allah ka samu matsala ta imaninka ta hanyar kafirci ko shirka, wallahi babu ka babu sulhu tsakaninka da Allah. Mafi yawan matsalar da muke samu mu Hausawa, babban matsala abin da ya shafi rukunan imani shine imani da ƙaddara. Za ka ga mutum ya fara, ka ɗauka yana da hankali, amma da jarabawa ta zo sai ka gane ashe gaba ɗaya bai san musulunci ba. Imani da ƙaddara wajibi ne. Wanda duk yayi inkarin imani da ƙaddara ba musulmi ba ne. Don haka ka zuba a zuciyarka, ka yadda ka yi yaƙini duk abin da zai faru da kai Allah ya riga ya ƙaddarta shi.
Ba wani abu da ɗan adam zai yi a duniya, magana ce, tafiya ce, aiki ne, kasuwanci ne, duk abin da ɗan adam zai yi, Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ƙaddara. Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa dukkanin komi in ji Allah, dukkanin komi in ji Allah. Allah ya ce mun halitta shi ko mun sanya mai ƙaddara, mun aza shi akan tsarin ƙaddaranmu. Don haka ya kai ɗan uwa ka sani, wallahi ba abun da zai same ka sai abun da Allah ya ƙaddara. Don haka ka yi imani da Allah akan duk abin da ya same ka, ka sani daga Allah ne. Shi yasa wani adibi yake cewa wal qadara a'taqid wa sadd khairahu wa sharrahu wa hulwahu wa murrahu wa anna kulla dhaka qad qaddarahu man khalaqa al khalqa fama aqdarahu thumma al maqadiru bi aidihi jarat wa an jamil hukmihi tasaddarat. Malam yake cewa wal qadara a'taqid, ka kudurce a zuciyarka imani da kaddaranka, wa saddiq khairahu, ka gasgata ka yadda da idan ta alkhairi ta same ka, ka yadda daga waye? Daga Allah ne. Idan ka samu ni'ima ka yi aure, wa ya kaddara ka samu? Idan ka samu kuɗi, wa ya kaddara ka samu? Idan ka yi noma ya yi albarka, wa ya kaddara ka samu? Idan ka samu mota sabuwa ko mashin sabo, wa ya kaddara ka samu? Idan ka yi ɗinki sabo, wa ya kaddara ka samu? Idan ka yi gida sabo, wa ya kaddara ka samu? Idan ka samu nasara a rayuwa, ya kaddara ka samu? Duk abin da za ka samu a duniya idan na alkhairi ne, wa ya nufa ka samu? Ya kai ɗan uwa ka sani, duk maƙiyinka, duk mai jan haushinka ba zai hana abin da Allah ya nufi ya same ka ya same ka ba, wallahi ba yanda ya iya. Haka nan wa sharrahu, haka nan idan kaddara ta zo ta sharri ga idan ka kai, don duk abin da ya same ka kai ga ganin ka kana ganin sharri na, to shi a wurin Allah shi ya san hikimar da ya a ciki. Idan jarabawa ta same ka marar daɗi, to ka koma ma Allah, ka yadda da cewa Allah ne ya nufa ta same ka. Don haka ka gasgata ta, ka yadda da ta alkhairi, ka yadda da ta sharri, wa hulwahu, da mai daɗinta ta alkhairi kenan, wa murrahu, da mai tsananin ɗaci. Ka yi noma sai ya zama na noman ba ta yi albarka ba, a samu nasara ba, wa ya nufi hakan ta faru? Sai ka yadda da Allah ne ya kaddara. Kaka koma ka ce ai makwabcinka na ya ma tsahi, wai akwai waɗanda tsahin gona suke yi, wai sai ka ga makwabci shi gona ta yi albarka, shi kuma guda tashi ba ta yi ba, sai ya ce billahi lazi tsahi an kai mai. A'a, haka dai Allah ya kaddara. Don haka kaddara idan ta same ka marar daɗi, baka da lafiya, ka sani Allah shi yake ba da lafiya, kuma shi ya kaddara rashin lafiyar nan ta same ka. Komi rashin lafiyar ka baka kai Annabi Ayuba alaihi salam ba. Da jaraba ta same ta rashin lafiya, wa ya kira? Allah ya kira. Don haka in baka da lafiya, kaka koma gehe ai sihiri an kai mai, ai jifa ta, ba mai jifarka. Don duk wanda ya jeho ƙarshe sai in Allah ya ga dama ne take kamawa. Ba mai iya cutar da kai a duk duniya sai abin da Allah ya kaddara ma zai samu waƙa. Don haka ya kai ɗan adam, ka zauna ka yi rayuwarka cikin nishaɗi da jin daɗi. Idan baka da kuɗi ba kai kaɗai ba ne. Idan ka rasa, ka tuna duk duniya ba kai ɗaya talaka ba, ba kai ɗaya ka rasa ba. Idan baka da aure, ka sani ba kai ɗaya ba ne. Idan jarinka ya samu matsala, ka sani ba kai ɗaya ba ne. Idan baka samu ka samu jarabawa ta gobara ko tattalin arzikinka ya kare, ka sani wannan wa ya kaddara hakan ta faru? Allah subhanahu wata'ala shine ya kaddara ya faru. Don haka ka gasgata kuma ka sani wa anna kulla zaka qad qaddarahu, dukkanin abin da kaga ya faru a duniya, to Allah qad qaddarahu, ya riga ya tsara shi. Wane ne ya tsara shi? Ne man khalaqal khalqa, wanda ya halitti halitta shine ya tsara duk abin da zai faruwa. Dukkaninmu nan kowa yana da ranar da aka haife shi ko date of birth ɗinka, ran da aka haife ka Allah ya sani tun gabanin a haife ka, tun gabanin kakanka na 150 Allah ya san za a haifo ka, kuma ya san ranar da za a haifo ka, ya san a garin da za a haifo ka, ya san lokacin da za a haifuwarka, da safe ko da rana ko da daddare, duk Allah ya sani. Allah ya kaddara wace ce mahaifiyarka, Wane ne mahaifinka? A ina za ka karatu? A ina za ka neman kuɗi? Yaushe za ka balaga? Yaushe za ka aure? Yaushe za ka mutuwa? Yaushe za ka canye duk abin da Allah ya baka na arziki? Duk Allah ya riga ya kaddara. Don haka ba wanda zai iya ma komi a rayuwa. Ka yadda idan alkhairi ya same ka daga Allah ne. Ka yadda idan jarabawa ta same ka daga Allah ne. Dukkanin annabawa Allah gaba ɗaya su cikin jarabawa suke. Babu annabin da zaka karanta tarihinsa face sai ka gan shi yana cikin jarabawa. Ya ku bayin Allah, idan annabawa su ne Allah ya fi so fiye da kowa, amma Allah yana musu jarabawa saboda ya ƙarfafa imaninsu, me kake tunani gare mu? Amma yanzu da abu ya sami mutum, kila mashin ɗi ne aka sace, to daga wannan lokacin ya faɗa da Allah, wani ma zagin Allah zai yi. Allah ka kare mu. Ai wani lisanul hal ɗinka zai nuna Allah ka zaga, ba kama Allah na yi maciya. Allah ka kare mu. Don haka ya ku bayin Allah, mu sani duk abin da ya same mu na alkhairi ko aka san haka, wallahi bai same ka ba sai da Allah ya nufa. Kakka yadda jarabawa ta same ka, wai ka koma gehe kana hararar wani, abillahi allazi suwana na. A wallahi ba ka yadda da Allah ne ya jarabce ka. Idan Allah ya nufi ka samu, ba wanda ya sai hana ka samu. Idan Allah ya ce kuma ba za ka samu ba, kuma duk duniya ba wanda ya sai ce ka samu. Shi yasa Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi.
وما يرسل فلا وما يمسك فلا مرسل له من بعده.
وما يمسك. Wa huwa al-azizul hakim.
وهو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Ba wani fatahi da Allah subhanahu wata'ala zai yi zuwa ga mutane, Allah ya ce alkhairi zai zo ya same ka ko ya same ku, Allah ya ce wallahi to duk duniya ba wanda ya sai ya riƙe alherin na ya zo ya same ka. Shi yasa wallahi ka kwantar da hankalinka, in dai arziki ne na ci da sa ko kowa yanzu abin da ya so ya samu ya tara, ko ya ci ya sha ya ɗunka tustura, ya gina gida, ya auri mata, ya hau motoci ko to duk abin da an rabonka in Allah ya ce ya zo ya same ka, wallahi duk duniya gaba wanda ya sai hana ya same ka. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk wani fatahi na rahama da Allah ya nufa ya same ku, Allah ya ce wallahi ba wanda ya sai ya riƙe. Allah ya ce wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe ya ce ba za ka samu ba, wallahi kwai ma kwai zama ba wanda ya sai ya sa ka same shi, babu shi. Saboda me? Allah ya ce wa huwal azizu, Allah mabuwayi ne, ya san me yake yi, duk abin da zai bisa tsari yake yin sa. Alhakimu, sannan Allah gwani ne. Sai kaga Allah ya ba wani ya hana wani. Ƙarya na faɗi. Shi yasa Bahaushe ya ce zafin nema, zafin nema Bai kawo samu.
Baya kawo samu.
Saboda me? Da zafin nema na kawo samu, wallahi da ɗa bai uba kuɗi ba. Ƙarya na faɗi. Sai ka ga uba ya shekara 60, amma ga shi nan har yanzu ga dai shi nan masha Allah. Amma sai Allah ya ba shi ɗaɗan shekara 20 da nawa, sai ya kwasai da shi duk su yi Makka. Haka ne ko ba haka ba? Saboda wa ke ƙaddarta arzikin? Allah yake yi. Don haka ya ku bayan Allah, idan jarabawa ta same ka mai daɗi ko marar daɗi, ka sani wa ya nufa, wa ya ƙaddara. Don haka ya ku bayan Allah, mu tashi mawa wannan ƙasa ta mu addu'a. Wayannan matsaloli na ta'addancin da ake yi, Allah ka kawo mana mafita, kuma Allah ya kare al'ummarmu. Amma ku sani, kakka yadda wurin neman kariya ka je ka lalata imaninka. Kakka yadda wurin neman tsari ka je ka sai da imani wurin neman tsarin maganin bindiga ka takamma. Kaga an ƙi kabbara ko? Oh! Wai mutum na wai zai je shi yi tsafi, shi yi kahirci, ya rabu da Allah, wai kariya zai ba kai ne saboda ka bindiga ta kamma. To ko bindiga ba ta kamma ba, don Allah ka tsaya gadin duniya, kakka mutu. Duk ba mutuwa ta muka tsoro ba, ba mutuwa ce matsala ba ya kai bawa Allah, duk dole sai ka mutu. Ina mahaifinka? Shi ma mahaifin naka ina mahaifinsa?
Shi ma mahaifin shi ina mahaifin shi? Shi ma mahaifin ina nashi mahaifin? Na rantse da Allah da sun ka mutu duk sai mun mutu. Kakka yadda, ba mutuwa ce abin tsoro ba, shine ka mutu baka da imani, ka mutu akan shirka, ka mutu akan kafirci, to nan kan wallahi ka shiga matsala. Amma wallahi ka mutu da talauci ka shiga aljanna ya fi ma alkhairi da ka mutu wallahi da ka tara duniya amma ka yi wuta. Wallahi uwaye na, ku ji, saurara ku jiya. Kun ga wagga rayuwa da muke a bayan ƙasa, wallahi komi ba a fara ba, ko tafiyar ba a fara ba. Na rantse muku da Allah, ko tafiyar ba a fara ba. Wa'annan shekarun gaba ɗaya yanzu nan dukkaninmu nan, duk wanda ya ƙara shekara 50 cikinmu nan, ko yana da rai ya expire. Ƙarya ne? To inda matsalar take shine zaka shekara 70 nan in Allah ya baka tsawon rai, to baka sani ba shekara nawa za ka yi cikin kabari. Kana iya shekara miliyan 80 cikin kabari. Ina mutanen Annabi Adam? Ina mutanen Annabi Nuhu? Ina mutanen Annabi Shu'aibu, Annabi Saleh, Annabi Ayyuba, Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Shu'aibu, annabi, duk ina suke? Yanzu ƙaramin takadiri, ai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan hijirarsa ba, yau shekara 1447 bayan hijira, ba wai da shekarun haihuwarsa ba, bayan hijirarsa, ina duk ƙurun ɗin da an kai, duk ina suke? Wai kai haka ka tunanin wai za ka zo gadin duniya? Malam, wakan ka tanadi shiga kabari, nan ne rayuwar take. Na rantse muku da Allah, duk wanda ya shiga kabari bai san iya shekara nawa zai yi a cikin kabari ba. Za ka iya shiga kabari nan duniya iyaka ka shekara 50 ko shekara 60 ko shekara 70 ko shekara 80, komi dai da ka shiga kabari akalla kila za ka yi shekara miliyan barkatai baka sani ba. Kakka bari waɗannan 'yan ƙananan shekaru su raba ka da haƙiƙanin rayuwar da a gabanka. Na rantse muku da Allah, da mu gaba ɗaya duk halittun ga ko da wagga duniya ta mu cikin halittun Allah, na rantse muku da Allah ba mu kai ya da kasan ka ɗauki ƙwara hatsi ka jefa cikin daji ba, duk gaba ɗaya halittar ka tamu. Halittocin da Allah ya, Allah ɗaya san iya abin da ya halitta. Na rantse muku da Allah, akwai tauraro guda wanda in za a ɗauki wagga duniyar tamu gaba ɗaya a jefa, da kasan ka jefa ɗan dutse na cikin daji. Duk halittun Allah ne. Kuma kimiyya ta tabbatar da an fara ganin taurari sun fara tsagewa, alamun kiyama ta kusa. Za ka shekara 50, wakan ka guzurin miliyan 1 da za ka yi cikin kabari, shekaru aru arun da za ka yi cikin kabari. Ta yaya ka gyara imaninka? Duk yanda za a yi, kakka yadda imaninka ya samu matsala da Allah. Wallahi mutuwa kowa sai ya mutu, da wanda ya kashe da wanda an ka kashe. Law sabara alqatilu lamatal maqtulu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya gafarta ma iyayenmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.